الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin karatunmu na littafin Riyadus Salihin, mun isa babun nafaqati alal iyal, babi da yake magana akan wato ciyar da iyali. Mun yi hadisi na farko cikin wannan babin. A yau in Allah ya yarda za mu tashi daga hadisi na biyu insha Allah. Ya ce wa an Abi Abdullahi, wa yuqalu lahu Abu Abdurrahman, Thawban ibn Bujdud, maula Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على عياله، ودينار ينفقه على دابته في سبيل الله، ودينار ينفقه على أصحابه في سبيل الله. رواه مسلم. Wannan hadisin wanda ya karɓo shi daga wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine Abi Abdullah, kuma ana masa kunya da Abu Abdurrahman. Sunan shi Thawban ibn Bujdud, maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yana cikin ‘yantattu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance sanadiyan ‘yantuwarsu. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajulu dinarun yunfiquhu ala iyali. Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce: afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajulu dinarun yunfiquhu ala iyali. Mafi alheri na abun da mutum zai kashe, ko kuma mafi alherin dinari da mutum zai kashe, shine dinarin da ya yi amfani da shi akan iyalinsa, wato dinarin da ya kashe wa iyalinsa, dinarin da ya sarrafa shi kan bukatun iyalinsa, dinarin da ya yi amfani da shi wajen amfanin wato iyalinsa, wajen bukatansu, wajen biyan bukatansu. Wa dinarun yunfiquhu ala dabbatihi fi sabilillah. Na biyunsu, wato na farko shine wanda aka yi magana akan abun da ya kashe akan iyali. Na biyu, jeri na biyu kuma a cikinsa shine dinari da aka kashe shi akan wato dabba da aka shirya ta domin fita yaƙi fi sabilillah, domin yaƙi, domin i'la'in kalimar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce na ukunsu shine dinarun, na ukunsu wajen falala kenan, dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah. Na ukunsu shine dinari da aka kashe sa akan mutane da suke tare da kai, abokan tafiyanka, lokacin da aka fita yaƙi domin i'la'in kalimar Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da aka fita yaƙi domin wato samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Abun da ka kashe akan abokan tafiyanka nan shine ya zo a cikin jeri na uku. Rawahu Muslim. Abun da za mu yi istifada a nan shine mutum in dai sadaka yake buƙata, in dai lada yake buƙata domin hidima da zai yi na abun hannun shi, kan ya fita waje ya fara da iyalinsa a gida. Kada ya zata cewa yi musu yana nesa da ladan da zai samu a waje. Don in gida ba su samu sun ba su warke ba, kai ƙoƙarin warkar da na waje, to lalle lalle har yanzu akwai matsala. To saboda haka abun da ya fi soyuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine abun da manzo ya yi ishara da shi a nan, ya ce afdalu dinarin.
yunfiquhu ar-rajulu dinarun yunfiquhu ala iyali. Kaga wannan ya nuna cewa babu abun da ya kai wannan girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala idan ana maganan ciyarwa ne ko kuma sadaka. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، قل لي، قل هل لي، قلت يا رسول الله، هل لي أجر في بني أبي سلمة أن أنفق عليهم ولست بتاركتهم هكذا وهكذا، إنما هم بني؟ فقال: نعم، لك أجر ما أنفقت عليهم. متفق عليه. An karbo daga wajen Ummi Salama, Ummul Mu'minin Ummu Salama radiyallahu anha. Anan tana cewa, qalat: qultu ya Rasulallah, nace ya manzon Allah, hal li ajrun fi bani Abi Salama an unfiqa alaihim? Shin ina da lada akan ‘ya'yan Abi Salama idan na ciyar da su? Walastu bi tarikatihim hakaza wa hakaza, ni na kasance ma ba mai barin su wato su watse a nan da can domin neman wato abin da za su ci ba. Innama hum baniya, ai su ma su ‘ya'yana ne. Tana tambayan manzon Allah akan me? Tana tambayan manzon Allah akan wato abu akan ‘ya'yan Abi Salama, kuma ‘ya'yanta ne na cikinta. Kasancewan shi Abi Salama shine mahaifinsu, haƙƙin ciyar da su yana ya rataya akan wuyansa. To idan ita ta taimaka kuma ta yi amfani da abun da yake hannunta wajen ciyar da su, shin tana da lada duk da cewa haƙƙin ciyar da su ba a wuyanta yake ba? Ko kuma tana tambaya ne akan shin idan na ciyar da ‘ya'yana, duk da ma yi wa ‘ya'yanka yi wa kai ne, shin akwai lada ne ya Rasulallahi? Sai anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, na'am, laki ajru ma anfaqti alaihim. Ya ce eh, lallai ƙwarai kina da lada akan abun da kika kashe na ciyar da su. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito haka. Anan abun da za mu yi istifada a nan shine yi wa kai, lalle yi wa ɗa yi wa kai ne, yi wa mahaifi yi wa kai ne, yi wa iyali yi wa kai ne. Amma abun mamaki, in ka yi abun da ya dace, ko da wannan kai kana da dama haƙƙinka ne, kuma yana haƙƙinsu ne ka musu, kuma yin hakan ya rataya a wuyanka, lalle lalle kana da lada. Wannan yana daga cikin karamcin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato falala na addinin nan, yin daidai babu hasara a cikinsa, yin abun da yake haƙƙinka babu hasara a cikinsa. Wato za ka yi alheri ma kanka ne, kuma sai ka zo ka samu akwai lada a hakan, kuma ga biyan buƙata. Ka yi wa yaranka, ka faranta musu rai. Ka yi wa iyalinka, ka faranta musu rai. Ka yi wa mahaifanka, ka faranta musu rai. A hakan kuma ana ƙara maka da lada da kuma biyan buƙata, a ƙara maka da albarka, kuma a riɓanya maka, a ƙara maka, kuma a daɗa maka. Wannan na daga cikin karamcin Allah subhanahu wa ta'ala. Irin waɗannan hadisan kamar suna ƙarfafa gwiwan muminai ne na kada su yi sakaci bisa haƙƙi da Allah ya yi a kansu, bisa haƙƙi da Allah ya rataya a wuyansu. Na biyu kuma yana ƙara nuni da cewa ko da abu bai rataya a wuyanka ba, in dai ka yi taimako kuma ka cire daga cikin abin da Allah ya mallaka maka, to ba shishigi ba ne, yin mai kyau ne, kuma Allah ya yi madalla da wannan, tun da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni da haka, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. Wa an Sa'd ibn Abi Waqas radiyallahu anhu fi hadithihi at-tawil alladhi qaddamnahu fi awwal al-kitab fi bab an-niyyati أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها حتى ما تجعل في في امرأتك. متفق عليه. Cikin wannan hadisi da Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, ya karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi a nan yana cewa fi hadithihi at-tawil alladhi qaddamnahu fi awwal al-kitabi fi bab an-niyya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, ya ce cikin hadisinsa mai tsawo wanda muka kaddama shi, muka ambata shi cikin babi na niyya a mafarin wannan littafin, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, wato bayan magana, kuma wancan hadisin mun karanta in ba ku manta ba, lokacin da ya rashin lafiya har ya so ya yi sadakan dukiyansa ga baki ɗaya, ya zo ya yi sadakan dukiyansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya bar wa yaransa, kuma ya masa albishir, har ma ya masa albishir dai da cewa akwai zai yi ya haifu bayan haka, kuma hakan ya faru. To a taƙaice dai a nan mahallu shahid da ya zo da shi shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta biha, kuma lalle kai baka kashe wani abu domin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Face Allah subhanahu wa ta'ala ya baka lada akan haka, har ma abun da za ka saka a bakin iyalinka, a bakin matarka na ɗan loma da za ka ɗauka ka bata. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito da hakan. To kaga a nan ya nuna cewa babu abu da yake wanda baya cikin sijilli na Ubangiji ta'ala. Duk alheri da za ka yi, komin gwargwadon kaɗan nashi, komin ya yake, a wajen Allah azimun yake, har ma an kwatanta da ɗan loma da za ka ɗauka ka sanya a bakin iyali, shi ma ba abu ba ne mantacce, abu ne wanda yana nan tamkar sadaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Mas'udin al-Badri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أنفق الرجل على أهله نفقة يحتسبها فهي له صدقة. متفق عليه. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin wannan hadisi da Abdullah, cikin wannan hadisi da Abi Mas'ud al-Badri, Allah ya kara masa yarda, ya karɓa daga wajensa. A nan ana masa da nasaba da al-Badri ba wai domin ya samu Badr, ghazwa ta Badr ba ne, a'a, domin shi mazauni ne na Badr, domin an ce shi bai halarci wannan Badr ɗin ba. To a taƙaice yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan yahtasibu fiha yahtasibuha fahiya lahu sadaqa. Muttafaqun alayhi. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya ce idan mutum ya kashe wa iyalinsa wani abu yana mai neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai neman kusanci da wannan abun da ya kashe a kansu, wato ya yi shi fi sabilillahi, domin Allah, fahiya lahu sadaka, lalle wannan za ta kasance mishi sadaka ce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. حديث صحيح رواه أبو داود وغيره. Anan Abdullahi ibn Amr bin al-As radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa, Ya karbo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kafa bil mar'i ithman an yudayyi'a man yaqutu. Wato zunubi ya ishi mutum, ko da mutum bai yi zunubi ba illa wannan zunubin, to ta ishe shi iyaka zunubi. An yudayyi'a man yaqutu, wato ya kasance ya yi sakaci da wanda suke kasan shi, wanda hakkin wato cinsu yana kasan shi, ‘ya'yansa ne, iyalinsa ne, ko kuma mahaifansa ne. To kaga wannan an ce zunubi ya ishe shi idan ya yi sakaci da abin da ya shafi cinsu da shansu, wato abin da ya shafi ciyar da su. Hadisun sahihun, hadisi ne sahihi, rawahu Abu Dawud wa ghayruhu. Wa rawahu Muslimun fi sahihihi bi ma'nahu, qala kafa bil mar'i ithman an yahbisa amman yamliku qutahu. Anan kuma Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa da ma'ana cewa kafa bil mar'i isman, ya ishi mutum zunubi, wato zunubi, iyakan zunubi ta ishe shi, ko da bai yi wani zunubi ba illa wannan zunubin, wannan zunubin ta kasance masa abun halakarwa. An yahbisa amman yamliku qutahu, wato ya kasance mai riko ko kuma mai hana, ko kuma ya hana isar da wannan abun da yake na ciyarwa wa ga waye, ga wanda haƙƙin ciyarwan yana kansa. Ina fata an gane, haƙƙin ciyarwan ya rataya a kansa, sai shi kuma ya zama ya datse bai isar musu ba, ya hana bai isar musu ba domin wani hali, domin wani abun da bai dace ba. To a nan ba zunubin da ya wuce haka. Abun da ake nufi dai, shi wanda suke kasanka, wanda haƙƙin ciyarwansu yana wuyanka, in ka kasance mai datsewa, mai hana isar da wannan gare su, to sani cewa ko da baka yi zunubi ba a nan duniyan gabaki ɗaya, wannan kaɗai ya ishe ka zunubi mai halakarwa. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala: ma min yawmin yusbihu العباد فيه إلا ملكان ينزلان، فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. متفق عليه. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin nan da Abi Huraira ya karba daga gare sa ya ce, ma min yaumin, babu rana da gari zai waye, babu rana da mutane za su wayi gari face mala'iku guda biyu suna saukowa. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayansu zai ce, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah, ka baiwa masu ciyarwa, masu yi dan kai, masu bayarwa dan kai, khalafan, wato ka sauya musu da abun da ya fi alheri, kamar ka ƙara musu, ka bunƙasa musu. Wa yaqulu al-akharu, ɗayansu kuma zai ce, Allahumma a'ti mumsikan talafan, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da cewa, ya Ubangiji, ka ɓatawa wanda yake mai riƙo mai mako, wanda bai cirewa bai ciyarwa, abun da yake hannunsa nan ka zare albarkan cikinta ka ɓata mishi shi. Shi ya ji tsoron cirewa saboda yana ganin cewa in ya cire lalle za a samu hasara, ko ba haka ba? In ya cire kamar an yi ta'adi, to ta'adin da yake tsoron nan lalle kuwa za ta faru, za ta auku. Sai kaga yana yi kuma abun ana ta komawa baya ne, babu ci gaba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito haka. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama: al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, wabda biman ta'ulu, wa khairu sadaqati ma kana an zahri ghinan, wa man yasta'fif yu'iffahu Allah, wa man yastaghni yughnihi Allah. Rawahu al-Bukhari. Anan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin nan da har ila yau al-Imam Sayyidina Abi Huraira shi ya rawaito, yana cewa al-yadul ulya, wato hannu mai ciyarwa, hannu mai bayarwa, hannu mai kyauta, hannun da take na alheri ne mai fidda alheri, khairun min al-yadi sufla, Tafi hannu da take ƙasa wanda take karɓa. Ya ce, wabda biman ta'ulu, wato ka fara da wanda misali suke wato ƙasanka ne. Wa khairu sadaqati, ka fara da wanda suke kusa da kai, da wanda yake kusa. Kaga ka fara da dangi makusanta, ka fara da silatul rahim. Kaga hadisan baya suna magana akan iyali, ko ba haka ba? Sai na gida ya ƙoshi tukuna za ka tuna da wanda suke waje, wato za ka fara da wanda haƙƙinsu na ciyarwa ɗin nan yana ƙasanka. Ya ce wa khairu sadaqati ma kana an zahri ghinan, wato mafi alherin sadaka shine sadaka da za ka yi sa wato ba tare da ihtiyajinta ba, wato ka yi wannan sadakan nan ba tare da ihtiyajinta ba. Na ɗaya, tana da ma'anan ka yi ta kuma ba ka buƙatanta saboda ka ƙoshi da ita, wanda suke ƙasanka suke da haƙƙin hakan sun ƙoshi da hakan sun samu. Na biyu kuma, ka yi ta lillahi ne, baka juye mata ba, baka waiwayi bayanta ba da wani irin kwaɗayinta. Misali, ka yi ta, bayan ka yi ta kuma sai ka ji da na sani. Kaga kana buƙatanta kenan. Kana buƙatanta kenan, amma da ka ba da ita sai kai istighna'i daga ita, saboda kai ka san cewa ka yi ajiya ne mai amfani. Ina fata an gane. Duka wannan zai shiga ciki. Ya ce wa man yasta'fif yu'iffuhu Allah, wanda kuma zai kasance mai isti'fafi daga roƙo, daga miƙa hannun shi nan da can, daga buƙata daga nan da can, ya ce yu'iffuhu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa iffa. Zai masa iffa da me? Zai masa iffa da wadatar zuci, zai masa iffa da albarkan halin da yake ciki. Za ka ga yana cikin babu, amma kuma za ka ga hali da yake ciki an masa zuciya irin na mai yalwa, wato an masa haske cikin tafiyan da yake ciki. Ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ighna'insa da abun da zai wadatar da shi, wato iya abun da daidai gwargwado zai yi amfani da shi. Misali, wasu ma Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗa musu ne ma iyaka rayuwansu gabaki ɗaya, duk yana shiga da shi. Ya ce wa man yastaghni, wanda kuma zai kasance mai buwaya, mai wadatar zuci, lokacin da aka bashi, an baka, sai baka sake aje ido akan abun da yake hannun wasu ba, ka wadata da abun da kake da shi, sawa'un bayarwa ne na mutane ko kuma asali ko kuma bayarwa na mutane ma daidai duk na Allah ne, ko kuma abun da kake da shi ɗin nan ka wadatu da shi, wadata na bana aje idona akan na wasu, ko ba haka ba, ka kasance mai wadatar zuci. Ya ce yughnihillahu, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi, wato zai masa wadata, bi haisu ba zai kasance mai buƙata daga wajen wasu ba. Ina fata an gane. Misalin haka shine duba kawai faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga mawadata zuci, wanda abincinsu na mutum ɗaya ne, amma kuma su sun gayyaci wani ma ya zo ya ci tare da su. Me manzo Allah ya ce da su, ya ce a kansu? Ta'amul wahidi yakfil isnai. Kaga wadatar kenan, sun wadatu da suke da abincin mutum ɗaya, ba su ce cewa a wannan na mutum ɗaya ne, saboda haka bari in dallabe a ɗan gefe na cinye abuna, wannan kawai ni kaɗai ne zai. Sai kaga ya laɓe ya cinye wannan abincin, kan ma rana ta faɗi yana buƙatan wani. Sai kaga kuma ya gayyaci wani sun ci tare, sai kaga Allah ya yi albarka, a daren bai samu ba amma baya jin yunwa. Yana faruwa ko baya faruwa? To kaga sirrin wadata kenan. Rawahu al-Bukhari, Sayyidina al-Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. Babul infaqi mimma yuhibbu wa min al-jayyidi. Wannan babin yana magana akan ciyarwa daga abun da mutum yake so Da kuma ciyarwa daga abu mai kyau. Bi ma'ana abun da ake buƙata daga mutum lokacin da za ka bayar. Kada abu na ƙisa dan ba amfani, abu dan ban ga alherinsa ba, abun dan na gaji da shi sai na ɗauka na bayar kuma ina tsammanin lada a wajen Allah. Ka tuna fa bayarwa da kai bayarwa ne dan Allah. To idan dan Allah ka bayar, ta ya za ka bayar a abu dan Allah amma ka ba da mummunan ciki? Shine a nan yake maka magana cewa babul infaqi mimma yuhibbu. Wato abun da za ka bayar, abun da za ka ciyar ɗin nan ya kasance abu ne mai kima a wajenka sai ka ba da shi. Abu ne wanda kake son shi ka ba da shi. Ba wai abu ne kawai kai kana ka gaji da shi, kana so ka cire shi daga mallakanka sai ka ɗauka kawai ka kai shi gaba. Kuma ka jira kana tsammanin irin lada da albishir da aka yi wa masu bayarwa kai ma ka kasance kana kwaɗayin wannan, ba zai yi ba. Kuma ya ce wa minal jayyidi, daga cikin abu mai kyau. Wato abun da za ka bayar in kana so ka samu lada da kuma yardan Allah, in kana so ka samu rahama da aka yi alkawari na masu bayarwa, to lalle lalle ka ba da mai kyau kuma ka ba da daga abun da kake so. Shine nan ya fara da cewa Allah subhanahu wa ta'ala, qala Allah ta'ala, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna. Anan ya fara da ayoyin Allah domin ƙarfafa wannan maudu'i da ya buɗe a nan. Ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ya ce ba za ku sami sakamakon da'a ba sai kun ciyar daga me? Sai kun ciyar daga abun da kuke so. Wato za ku ciyar ne daga abun da dama yana ranku kuna buƙatan shi, yana ranku yana da kima a wajenku, yana ranku yana da daraja a wajenku. Kuma manzo ya ba mu ma'auni, ko ba haka ba? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi. Saboda haka wajen bayarwa ma irin abun da kake so ka ya kasance wa kanka shine zaka isar wa wasu. Ina fata an gane. Shi yasa wasu zaka ga tufafi ma in suna amfani da shi ba za su yi ɗan amfani da shi sai su cire su isar wa wasu. Wato da kimansa tukun za su bayar gaba. Ba wai sai ya je ya kai muntaha faci-faci ba tukuna a tuna da wane ina yake ne sai su ce a miƙa mishi. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ciyar daga daɗaɗan abun da kuka tsururta, sannan kuma ku ciyar da abin da muka cire shi muka fitar daga ƙasa domin ku. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kada kuma ku nufi koma baya, ku nufi koma baya ku ciyar daga cikinsa. Wato abin da za ku ciyar lalle ya zama abu ne wanda yake da kyau, abu ne wanda yake tayyib, tukuna za ku isar da shi wa mutane. Hadisi na farko cikin wannan babin ya ce an Anas radiyallahu anhu qala kana Abu Talhata radiyallahu anhu akthar al-ansari bil Madinati malan min nakhlin wa kana ahabbu amwalihi ilayhi bayraha'a wa kanat mustaqbilatan al-masjidi wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha طيب. قال أنس: فلما نزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، قال أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن الله تعالى أنزل عليك لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وإن أحب مالي إلي بيرحاء، وإنها صدقة لله تعالى أرجو برها وذكرها عند الله تعالى، فضعها يا رسول الله حيث أراك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ أو بخ.
ذلك مال رابح، ذلك مال رابح، وقد سمعت ما قلت، وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقال أبو طلحة: أفعل يا رسول الله. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه. متفق عليه. Anas ya karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kara masa yarda. Ya ce kana Abu Talha radiyallahu anhu aktharul ansari bil Madinati malan min nakhlin. Abi Talha ya kasance mafi yalwa cikin mutanen Ansarawa na Madina daga dukiya irin na gonakin dabinai. Wa kana ahabbu amwalihi ilaihi Bayraha, kuma mafiya dukiyansa, wato mafi abun da ya fi so cikin dukiyansa nan shine gonansa na Bayraha, gona ce na dabino a can Madina. Wa kanat mustaqbilatal masjidi, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha tayyibin. Qala Anas, sai ya ce wannan gonan nasa nan tana fuskantar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana shigan wannan gonan nan ya sha daga ruwan da akwai wata rijiya a cikin wannan gonan, zai sha daga wannan rijiyan saboda ruwan wannan rijiyan nan yana da daɗi. Sayyidina Anas ya ce lokacin da aka sokar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wato ba za ku sami sakamakon da'a ba sai kun kasance masu ciyarwa daga abin da kuka fi so ko kuma abin da kuke so. Sai Abu Talha da jinsa haka sai ya ce, sai ya je wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce Allah ya saukar da cewa ba za ku samu sakamakon da'a ba face idan kun kasance masu ciyarwa daga abin da kuke so. Ya ce wa inna ahabba mali ilayya Bayraha, ya ce a cikin dukiyana babu abun da nake so kamar Bayraha. Sai anan ya ce ya Rasulallah, wa innaha sadaqatun lillahi ta'ala, kuma Bayraha annan lalle ni na barta sadaka ma Allah subhanahu wa ta'ala. Arju birraha, ina neman alherinta, wa zukraha, kuma ina neman wato amfani da wannan alherin da na yi wato a can gobe kiyama, wato na yi tanadinta don amfani na ran gobe kiyama, wato ya kasance abu ne wanda zan yi amfani da shi a lokacin da ake bukatan sa. Zan yi amfani da shi a lokacin shada'id, a lokacin da mutum yana mawuyacin hali, yana neman mafita, to yana son wannan ta kasance mishi abun mafita. Ina kenan? Ran gobe kiyama. A wajen shi yasa ya ce inda Allahi ta'ala, a wajen Allah. Ya ce fadaha ya Rasulallahi haithu araka Allah. Ya ce ya manzon Allah, na fawwada lamarina, na yi taslimi gare ka, na sallama ta a hannunka, ka aje ta inda Allah ya so ka aje ta. Wato ni gashi dai na danka ta a hannunka, tun daga yanzu dai na cire ta a hannuna, na ƙyale maka ita, yi abin da kake ga za ka yi da shi ya manzo Allah, abin da ya dace. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ya ce bakhin, dalika malun rabihun, dalika malun rabihun. Anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi bakh. Wannan bakh ɗin nan kalima ce wanda ake faɗanta domin lamarin ya yi girma, wato ana faɗanta don lamarin ya kamfamu, wato aiki ne an yi sa na ban mamaki, kuma aiki ne na alheri, abun burgewa, wato lokacin da ka yi abun madalla sai ka ji an ce maka bakin, musamman a lokacin da ba a zata irin wannan abun zai faru ba. Kaga ba abu bane mai sauƙi.
Misali, a zamanin nan ne kana ji a ce maka kamfani na wane, kamfani na wane, kamfani na wane, kawai ka wayi gari sai aka ce maka wane ai ya ce daga yau wannan kamfanin nan ana ciyar da marayu da shi. To kaga yana faɗowa a kunnenka sai ka ce bah, wato abun azimun yake, abu ne na burgewa, abu ne na murna, saboda ya tafi a hanyar Allah, ko ba haka ba? Shine wannan kaliman ta fita a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce zalika malun rabih. Manzon Allah a nan sallallahu alaihi wasallama sai ya yi madalla da irin wannan dukiyan. Wannan dukiya da aka yi sadaka da shi, ya ce lalle an ci moriyarta, wato an ci ribanta. Wani irin riba aka ci? Wato wannan shine tanadi mai kyau, wato an ci moriyanta bi haisu za ta kasance mai amfani gare sa ran gobe kiyama. An ci moriyanta bi haisu za ta kasance masa tanadi mai masa mafita ran yaushe? Ran gobe kiyama, wato da ita zai samu biyan buƙata kuma zai samu yalwa daga cikin shada'id da za faɗa a cikin ran gobe kiyama. Sai ya ce waqad sami'tu ma qulta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji abun da ka faɗa, wato ka ce ka sallama, ka bar mini ni ne na yi hukunci, ka bar mini ni ne na aje shi a inda Allah yake so. Sai ya ce wa inni ara an taj'alaha fil aqrabina. Tunda ka sallama ni ne na raba wannan abun, to ni fa ina ga wannan abun a salwantar da shi ko kuma a raba shi ma dangi makusanta. Dangi makusanta su ne suka fi kusa da wannan, saboda haka a raba musu. Sai Abu Talha da jin haka sai ya ce af'alu ya Rasulallahi. Sai ya ce ya manzon Allah, hakan ko za yi yadda ya kafaɗa. Faqassamaha Abu Talha, sai Abu Talha ya raba wannan dukiyan nan. Abun mamaki, da Abu Talha ya tashi raba wannan dukiyan, ya raba ta ma danginsa wanda kaka na bakwai ne ya haɗa su. Daga cikinsu akwai Hassan bin Sabit ma. To kaga wannan shine malamai suka ce lalle lalle danginka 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 suke. Komin nisan su, lalle kana iya ka amfanar da su, kuma ka sani cewa suna da haƙƙi a kanka, kuma kai ma kana da haƙƙi a kansu. Saboda haka shine da ya tashi bayarwa sai ya tashi bawa danginsa wanda kakanni har na bakwai ne suka haɗa su. Sai ya ce wa bani ammihi, da kuma danginsa daga yaran wato baffanninsa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito da wannan hadisin. Lokaci yayi? To Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya taimake mu. Mun ji dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ƙarfafa wato bayarwa ga dangi makusanta. Saboda haka in ka tashi yin alheri, ka fara tunawa da dangi naka wanda suke kusa. Za ka ga mutum in yana da sani ma na addini, sai ka ga wata rana yana tunanin ya ba da shi a waje, ya manta da gida. Kaga an yi ba a yi ba, ka je ka tura shi waje, alhali gida yana yoyo. Kaga ko daga wannan ma ya kamata ka fara daga gida ne, ka sawa iyalinka wato kusanci da ubangijinsu, kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaranka ka cusa musu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin zukatansu. A koda yaushe ka nuna musu sallah shine mafita, kuma haka ne sallah wannan. Kaga in ka riƙe sallah, lalle lalle bukatunka sun kasance wato a cikin biyan buƙata a koda yaushe, dan ita ce ala. Har Sayyidina Umar radiyallahu anhu me yake cewa akai? Yana cewa inna ahamma amrikum indi as-sala. To kaga wannan sallah ɗin nan ya kamata mutum ya tsaya tsayin daka wajen saka shi a cikin zukatan yara, saka shi a cikin zukatan iyali, sai kaga yana aiki na alheri a gida, ko ba malami yake ba, za ka ga a ran gobe kiyama yana iya tashiwa cikin me? Cikin jerin masu da'awa wanda suka hidimta wa wannan al'umman. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.
Shi dai abun da za mu yi istifada a nan, farawa daga dangi na kusa, farawa daga wanda suke kusa da kai kan kaje nesa. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.